Sunana Dauda Kurfi, ni dan jam'iyyar PDP ne a da da yanzu da ma gaba, insha Allah. Ya mai girma, bayan mun taya ka murna, mun taya jihar Katsina murna, kuma mun yi maka fatan alheri. Kiran da zan yi gare ka shine, akan ce samun nasara wani abu ne daban, amma abin da ya fi wahala shine managing din ita nasara din. Ka kawo wani lokaci wanda wajibi ne gare mu baki mu, mu 'yan asalin jihar Katsina, mu gane cewa a yanzu ka tabbata jagoranmu, shugabanmu, wato political leader namu. Demokradiyya na cikin abin da ya dame ni a rayuwata. Ma shi democracy is all about accommodation da yadda da ra'ayin wasu. Yadda da ra'ayin mutane din nan yana ɗaya daga cikin abin da mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya symbolizing kanshi da shi. Ina fata ta ita ce, a nan jihar Katsina a yanzu, a wannan tenure din, ka yi extending hands of invitation to other political parties. Wato a yanzu kake da buƙatar a unity government, a yanzu kake da buƙatar ka yi establishing a political family in Katsina, a yanzu kake da buƙatar ka samu a more united front, a more united group and a more united Katsina State. Allah shi taimaka mana.
To, gaskiya wannan abin yana da kyau ƙwarai da gaske, domin ta nan za a iya fahimta al'amura da yawa. Mu a gwamnatance, mu ba mu gudun suka, yadda aka yi sukan muke gudu. Yana da kyau a moderated language, yadda ma wanda ka gaya magana ba za ka ji kunya gamuwa da shi gobe ba, domin abin da kuke yi kuma wasiƙar da kuke rubutawa ba wanda kuke so ya gani kadai ba, duniya kuke. Ka zai have to be very careful, because in whatever you do, you are also ambassadors na Katsina State. Bayan ina encouraging naku, at the same time kuma a yi abun da tunani da ɗaukar nauyi da sanin cewa every action akwai reaction nashi, akwai consequences. Za ka iya yin government of unity ne idan wa'anda za a yi da su masu sha'awar unity din ne. Wa'anda suke sha'awar unity su ne wa'anda suka amince da abin da aka yi. Wanda ko ya ce bai amince da abin da aka yi ba, to ka gama magana, ka jawo shi ma kusa da kai. Muna magana da 'yan siyasu da yawa, amma iyakar gaskiya, jam'iyyar da take a nan jihar wadda yake jam'iyyar da za a yi reckoning sai PDP. Rantsuwar da za mu ta mutanen jihar Katsina ce, ba wai ta wani jam'iyya ba ko ta wani jinsi ba. Kuma we are very conscious of that, kuma mun san abin da Allah zai tambaye mu kenan gobe. So akwai na kowa da kowa, kuma akwai namu mu yan APC. Assalamu alaikum.